Bashir Yahuza Malumfashi ke gabatar muku da shirin tsokacinmu na mako a mujallar Taskar Gizago. Tsokacinmu na yau takensa shine jama'a mu fahimta, musulunci daban, ƙungiyanci daban. Na zaɓi in ɗan yi tsokaci ne dangane da maganar da na yi jiya, inda na ce na ƙara tabbatar da cewa lallai ƙungiyanci addini sharri ne ga al'ummarmu ba alheri ba. Shin wani dalili ne ya sanya na faɗi haka? Shi ne yadda na ga al'ummarmu ta saki hanya, maimakon mu gudanar da musulunci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sai muka zaɓi bin ƙungiyoyi. Akan haka na ankara da yadda kowane ɗan ƙungiya ke bautar ƙungiya da kare muradunta da malamanta, ko da kuwa sun saba da muradun Allah da manzonsa. Misali, na yi nazarin yadda lamura ke kasancewa a ƙungiyance. A duk lokacin da wani alheri ya samu ɗan izala, don izala ne kaɗai suke murna. Ha kuma idan wani abin alheri ya faru ɗan ɗariƙa, to za ka ga 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke alhini da jajantawa. Ha kuma abin yake ga 'yan shi'a ko 'yan ƙura'aniyun da sauran ƙungiyoyi. Haka ma idan abin sharri ya samu ɗaya daga cikinsu, 'yan ƙungiyar ne kaɗai ke jajantawa ko yin alhini. A can baya al'amura sun gudana waɗanda suka ƙara tabbatar da haka. Misali, a lokacin da Sheikh Nasir Kabara ya rasu, 'yan ɗariƙa kaɗai suka fi nuna alhini, yayin da 'yan izala suka yi ko oho, wasu ma har suka riƙa munana magana a kansa. Haka kuma a lokacin da 'yan ta'adda suka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria, 'yan izala aka bari da alhini. A lokacin wasu daga 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa ba su nuna damuwa ba, hasali ma wasu daga cikinsu murna suka riƙa yi har suna furta munanan kalamai. A lokuta daban-daban ibtila'i ya sha faɗawa 'yan shi'a. Misali, a lokacin mulkin Goodluck Jonathan, sojoji sun kashe wa Sheikh Alzakzaky 'ya'yansa biyu a sakamakon wata hatsaniya da ta faru a Zaria. Haka ma a lokacin mulkin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, a sakamakon hatsaniya tsakanin sojoji da 'yan shi'a a Zaria, mun harbi Sheikh Zakzaky da matarsa, kuma da dama daga mambobinsa suka rasa ransu. A wannan lokacin 'yan izala murna suka yi ta yi har ma da kausasa kalamai akan waƙiya. Wani misali kuma da ya shafi abu alkhairi shine gwamnatin Buhari ta naɗa Sheikh Pantami da Malam Adamu Adamu muƙamin ministoci. 'Yan izala suka yi ta taya shi Pantami murna, suka yi ta sukar Adamu Adamu kasancewar shi ɗan shi'a ne. Su kuma 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa suka yi ta sukar Pantami. Haka ma a lokacin da aka naɗa Farfesa Ibrahim Makari limamin babban masallacin ƙasa na Abuja, 'yan izala suka yi ta gunewa tare da kausasa kalamai a kansa. Misali na baya bayan nan shine rasuwar manyan malamai biyu, Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi da kuma jiya da shi ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya amshi ransa. 'Yan ɗariƙa da 'yan shi'a da ma wasu sashi na izala murna suka yi ta yi tare da kausa kalamai a lokacin rasuwar Sheikh Abdulaziz. Yanzu kuma tun daga jiya da aka sanar da rasuwar Sheikh Dahiru Bauchi, wasu 'yan izala sun tashi haikan da murna da munana kalamai. Kai ce babban abin takaici shine dukkan waɗannan abubuwa suna faruwa ne a sakamakon ƙungiyoyi da ƙungiyanci a addinin musulunci. Babbar ayar tambaya anan ita ce, shin haka musulunci ya tanadi mu yi? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa managarta haka suka gudanar da rayuwar musulunci a rarrabe a cikin ƙungiyoyi? Magana ta gaskiya wacce malamanmu sun sani kuma nagartattun musulmi sun sani, musulunci guda ɗaya ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa musuluncin nan guda ɗaya suka yi bisa hanyar Allah guda ɗaya.
Ba su rarraba cikin ƙungiyoyi ba. To mu musulmin yau, wanda dalili ne ya sa muka rarraba cikin ƙungiyoyin Izala, ɗariƙa, Shi'a, Ƙur'aniyyun da sauransu, kuma muke gaba da ƙiyayya da juna? Allah subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Ali Imran aya ta 103, yana cewa ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya kuma kada ku rarraba. Shin ina za mu kai wannan mashahuriyar aya? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu ga bin ƙungiyoyi da rarrabuwar kai a addini. A hadisin Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya rabu da jama'a da yatsan hannu kaɗan, ya cire igiyar musulunci daga wuyansa. Ha kuma a Sahih Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fita daga bin shugabanci ya rabu da jama'a har ya mutu, to ya mutu irin mutuwar jahiliya. Kada fa mu manta, shi kansa musulunci Allah ya kawo mana shi ne domin ya shirya da mu rayuwa mai kyau. Allah ya aiko manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin rahama ga dukkan halittu. Mu duba aya ta 107 a Suratul Anbiya, inda Allah subhanahu ta'ala ya cike cewa ba mu aiko ka ba ya Muhammad face rahama ga dukkan duniya. To jama'ar Allah, me yasa muke korewa junanmu rahama da tausayi? Me yasa za mu yi ta kyara da la'antar juna a cikin ƙungiyoyin Izala, Shi'a, ɗariƙa da sauransu? Magana ta gaskiya, musulunci addini ne na sassauci da yafiya ga al'umma. A hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa masu yin mutane rahama, mai rahama wato Allah zai yi masu rahama. Ku yi wa mutane rahama, wanda yake sama zai yi muku rahama. Haka kuma hadisin Tirmidhi an rawaito manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kuma idan ka aikata laifi ka bi shi da kyakkyawa domin laifi in share shi. Ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan hali. Wannan ke nuna mana cewa ana buƙatar mu kasance masu yi juna rahama, mu zama masu bi ba juna uzuri da yi musu yafiya a duk inda suka saba mana. Wannan zai sanya mu kasance cikin lumana da juna, kuma Allah shi ma ya yafe mana, ya yi mana rahama, tunda mu ma muna saba masa. Kuma wani abu da ya kamata mu ƙara fahimta game da musulunci shine addini ne na maslaha da kyawun ɗabi'a. A ƙa'ida, mutum ko ba musulmi ba ne, babu dalilin da zai sa ka munana masa ko ki kyare shi. Ita kanta nasiha ko wa'azi domin gyara, ana so malami ya yi amfani da usulubi mai kyau, ya kyautata harshe ba da tozarci ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da tozarta mutane, ya hane mu da tozarta mamatanmu. A Sahih Buhari, hadisi mai lamba 1393, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da cewa kada ku zagi matattu domin sun riga sun kai ga abin da suka aikata. To jama'a, maganar gaskiya mun daɗe da sauka shoulder, mun yi kuskure a baya kuma muna cikin kuskure har yanzu. Ya kamata mu natsu mu koma ga Allah da manzonsa, mu dawo daga rakiyar ƙungiyanci, mu kama musulunci guda ɗaya, hanyar Allah ɗaya, kada mu rarraba. Ya Allah, ka amshi uzurinmu, ka yafe mana, ka ɗora mu bisa shiryarka, shiryar manzanka sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Amin summa amin. Wassalamu alaikum.